Ita ce wata fitinar da muke ciki, musamman sharrin social media. Kowa zai iya buɗe shafi a Facebook ko a Twitter, sai a hasko shi da kamera. In a karatu ba zai iya sanuwa ba, to sai buɗe chapter zage-zage don a san shi. Saboda in za a shiga duniyar ilimi, a haddan Ƙur'ani babu wanda zai san shi, a tafsiri bai san tafsirin da za a san shi ba, fatawoyin malaman duniya bai isa ya zauna ya magana a kansu ba, hadisan bai gama hakikanin haddace su ya san hakikanin ma'agana ba. To dole sai ya zama wata ɗabi'a ce kuma ta me ta daban, amma ba ta ilimin ba, ba wai tsagwaron ilimin za a zuba ba. In tsagwaron ilimin ne, to yana da yaƙinin ba za ka san shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ayar ba za ta zo daidai ba, hadisin ba zai zo daidai ba, ƙur'anin ba a haddace shi ba bare a fahimci hakikaninsa, tafsirin magabatan babu. To mutum sai ɗauki wata ɗabi'a ta daban, wannan ba daidai ba ne. Karatu mu bi shi a hankali, kuma mu riƙa roƙon Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Ba dukkan ilimi ne yake da amfani ba, ba dukkan ilimi ba ne. Ka samu almajiri a yanzu da bai wuce haya Islam ba, ya ɗauki Sheikh Abdulwahab Abdallah masalan, ko Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, ko Sheikh Abubakar Alhaji Muhammad, ko Professor Mansur, or any other shahararren malami da suka yi bincike na ilimi. Yaron haya Islam sai zama wai shine zai riƙa musu naƙadi, kuma kan matsalar da kwata-kwata bai fahimce ta ba, kwata-kwata bai fahimci matsalar ilimi ba, amma zai iya zama ya riƙa naƙadi. Maimakon ya kira ko a waya ya ce, "Akaramakalla, na ji an ce kaza, ko za ka kare mu?" In akwai kuskure a gyara masa, in yana da wani magana zai iya faɗa, za su iya karɓan kuskuren su gyara in kuskure aka yi, saboda babu ma'asumi. Kowa yana iya yin fatawa ya canja. Haka su Imamu Malik suka yi. Imamu Malik ya taɓa cewa tsefe yatsu a alwala bidi'a ne, amma ɗalibinsa Ibn Wahab ana tayi sai ce, "Akaramakalla, akwai hadisi fa kaza da ya gani." Da aka dawo washe gari sai ya ce, "A ashe jiya na ce bidi'a ne, amma yanzu mun ga hadisi cewa sunna ne." Matsala ce mai sauƙi. Imamu Shafi'i ya ga Imamu Malik ya yi kuskure a fatawa, ya gyara masa. Ɗalibinsa ne, a gidansa yake a lokacin. Wani ya zo kalli matarsa ya ce, "Anti talika in lam takuni ahla min alqamar." Ke sakakkiya ce in baki fi wata kyau ba. Kaga yayi at-talaq bi shart, wato shika da sharadi. Shika da me? Da sharadi. Yanzu sai a bincika, in wata ta fi matarsa kyau ta sako, in wata ba ta fi matarsa kyau, matarsa ba ta sako ba. Yayi magana je sa Imam Malik. Imam Malik a dare ne ya gaya masa, ya daga kai ya kalli wata, ya kalla, sai ya ce, "Wata ta fi iyalinka kyau, don haka iyalinka ta saku." Mutum sai ya wuto yana shafan kai. Imamu Shafi'i ina waje sai gan shi ya ce, "Masu wa mal ijaba, me ka tambayi malam, wace amsa ya baka dan mu ma mu karu?" Ya ce ga abin da ya faru. Sai ya ce, "A an dai haka ne, mu je gaban malam." Bai canja fatawa, sai ya ce mu je gaban malam din. Suka je, ya ce, "Malam, amsar da ka bashi ne nake ga ina da wata fahimta daban." Ya ce, "Menene?" Ya ce, "Ni fahimta ta mutum ya fi wata kyau." Sai ya ce maka, "Me dalilinka?" Sai ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce, wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin." A aya ta 4 sai ce, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Allah ya ce mun halicci mutum mafi kyan daidaituwa, fi ahsani taqwim, siga ce ta mubalaga. Imamu Malik sai ya shiru, sai ya ce, "Alhaqqu ahaqqu ayyutaba." Gaskiya ya dace a bi a koda yaushe. Akhta Malikun wa asaba Shafi'i. Bawan Allah, ka je ka, ni na yi kuskure, ɗalibi Shafi'i ya dace, ka je, matarka ba ta sako ba. Ita matsala ta ilimi mai sauƙi ne. Sai mu bi harka ta karatu a hankali a hankali, mu fahimci karatun, mu zauna mu haddace Ƙur'ani, da shi ake farawa. Bayan koyan ɗabi'u da sanin kaɗaituwar Allah, ba abin da ke da muhimmanci gaban haddace Ƙur'ani. Sai ka haddace, na biyu a zo a san ma'anarsa, na uku a yi aiki da shi, saboda a masadir na shari'a Ƙur'ani number one ne. Ƙur'ani number one ne, saboda Allah ya alkawarin kare shi ba bata a cikinsa, tare da kuma sunna ingantacciya ta fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma a nan bisa ga fahimtar magabatan ƙwarai, ba bisa ga fahimtar ka ba. A'a, yadda magabatan ƙwarai suka fahimta haka ake buƙata mu fahimta. Don haka ɗalibai, nasiha ce mu riƙa kiyayewa a harka ta ilimi. In wanda kake zaton ya fi ka fahimta ko ya fi ka gogewa a karatu ko ya fi ka sani, gabannin kai wani inkari, kira wayansa ka tambaya. In akwai wani abu da yake na gaskiya a bakinka, babu kokonto zai karɓa. Babu kokonto in ka gaya masa zai karɓa. In akwai abin da baka fahimta ba, zai fahimtar da kai. Amma in ka zauna ka duba wanda ya fi ka ilimi da shekaru da gogewa da mutunci, Sai kawai ka kafa wani mutane a tsukinku sai ka zage shi, na zai kula ka? Wani mutum ya zagi Almutanabbi, sai aka ce, "Almutanabbi, me yasa ba za ka rama ba?" Ya ce, "Ta za a yi na rama? Shi ya san mu ne da darajar mu yake zagi. Shi ban san shi da daraja ko mutunci bare na amsa. Idan na amsa zai shiga tarihi a san shi. Haka ba zan yadda in shigar da shi tarihi a san shi ba. Ba zan yadda in ba shi wannan popularity a tarihi ya zama wai wane yayi a kaza a kansa ba." Akwai Al-Aziz ibn al-Mu'iz al-Ubaidi, sarki ne babba a ƙasar Misira aka yi. A lokacin akwai wani sarki da aka yi Andalus. Andalus shine ƙasar Spain da France da wajen Portugal a yanzu. Ƙasa ce, daula ce ta musulunci, wajen shekara 800 musulunci ya mulke ta. Sai ya shi Al-Aziz, sai afwan, Aziz bin al-Mu'iz al-Ubaidi, sai ya yi wasu maganganu, ya ta zagin shi Alhakam bin Abdurrahman, sarkin Andalus. Aka zo aka ce masa ga abin da wane yake faɗa. Ya ce, "A'a, me yasa baka ba da amsa ba?" Ya ce, "Ni an san ni, an san darajata, an san asalina, shi yasa yake yi. Ina faɗa a yanzu na mai da shi mutum, sai dai na yi shiru, ba zan mayar ba." So wannan yake bayyana mana ita magana ta ilimi, idan za ka yi ta, ka yi ta da ƙarfin hujja, ba da zagi ko cin mutunci ko ƙazafi ko sharri ko zuƙi ta mallaba. A'a, ka kawo ƙarfin hujja. Aya kaza ta ce kaza, malaman tafsiri kaza sun ce kaza, sahabi wani ya ce kaza, tabi'ai wani sun ce kaza. In ka duba Majmu'ul Fatawa, mujalladi na kaza, shafi na kaza, an ce kaza. In ka duba Aljami. To shi ilimi da hujja ake yi. Imamu Shatibi rahimahullah ke cewa law kana mujadala lakana bi raf'i saut wasab wa shatam lakana al-juhalu aula bil ghalaba fi, lakin al ghalaba bil hujja wa in kana sautu munkhafidan. Inda a magana ta ilimi da zagi da cin mutunci da baƙaƙen maganganu ake nasara, ya ce da jahilai su ne sahun farko a winning any argument, duk wani debate da su ne na farko. Sai ya ce amma ana nasara ne da ƙarfin hujja, ko da sautin ƙasa-ƙasa ake magana da shi. Wannan bayanai kawai nake da na san zai amfana da ku, ban zauna ko kaɗan da niyan yin su ba. Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya sa mu wanye lafiya.